Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke ɗauke da labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso, wanda idan dama ta samu mukan kawo muku su lokaci bayan lokaci. To a yanzu haka dai masu sauraro, a yau dai muna 1 ga watan 5 shekara ta 2025. Kamar yadda kuke gani, an yi ganawa tsakanin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Darme Abdulrahmani Tchiani da jakadan ƙasar Maroko da ke cikin jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya zo miƙa saƙon bankwanansa bayan kwashe shekara 8 yana aiki a jamhuriyar Nijar ɗin. Za ku ji wannan cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi. Haka zalika akwai bikin ranar ma'aikata wacce aka ware a ranar 1 ga watan 5 shekara ta 2025 ɗin, wanda a yanzu haka dai cincirin da ma'aikata ke goyon baya tare da nuna gamsuwarsu bisa wannan tsari. Haka zalika a jihar Tillabéri za ku ji yadda shugabannin tsaro tare da gwamnan jihar suka yi zama na musamman domin ƙarfafa kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan jiha, tare da godewa jami'an tsaro wanda gwamnan jihar ya yi. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin. Haka zalika akwai ganawa a birnin Yamai duk dai akan matsalar tsaro wanda shugabannin tsaron. Haka zalika akwai gamayyar mata 'yan gani kashenin ƙungiyar AES wanda suka yi wani gagarumin taro domin ci gaba da nuna goyon bayan su ga gwamnatocin AES, Nijar, Mali, Burkina, kamar yadda dai za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su tare da takaitattun labaran ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Idan mu soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau inda Laraba ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da jakadan ƙasar Morocco da ke cikin ƙasar Niger, cewa da Allah Al-Ashab, wanda ya zo domin gabatar da wato bankwanan shi zuwa ga gwamnatin shugaban kasa sama da shekaru 8 da ya yi a cikin ƙasar Niger. Allah Al-Ashab ya bayyana gamsuwarsa da farin cikin sa kan yadda magabata na ƙasar Niger suka ba shi damar gudanar da aikin shi, ya kuma mika gaisuwa ta sarkin wato ƙasar Morocco Mohammed VI akan yadda gwamnatin Niger ta ba su damar gudanar da aikin su ciki yadda ya kamata. Yayin wannan ganawar da abikar aikin mu ta sashen Faransanci Aishatu Bawa ta ruwaito muna, ta bayyana cewa an yi shi ne cikin koshin lahiya tare da yin bankwana zuwa ga dukkanin al'umma na ƙasar Niger da wato Allah Al'ashabu ya yi yayin wannan ganawar da shugaban kasa. A ranar gobe 1 ga watan Mayu, idan mai duka ya so ya yarda, rana ce da aka ware zuwa ga ilahirin ma'aikata da ma'ayan kwadago a faɗin duniya. Ranar ta samo asali yau shekaru 139 kenan da ake gabatar da irin wannan ranar, duba da mahimmancin da ke da kwai zuwa ga ma'aikata da ma'ayan kwadago akan wato wani jerin gwano da ma'aikata suka yi a Chicago na ƙasar Amurka yayin wani taho magaman da suka yi da 'yan sanda sun yi wato kashe ma'aikata a wancan lokacin. Wannan yasa a rana mai kamar ta gobe 1 ga watan Mayu ma'aikata da ma'ayan kwadago kan fito akan titi daban-daban domin wato gudanar da jerin gwano na bayyana aikin su tare da mika kokensu zuwa ga gwamnatocin ƙasashe daban-daban na wato daidaita sahun lamurka aikin su. Akan haka ne a ranar yau innan minista da ke kula da ma'aikata da makwadago, Madam Aisatu Abdullahi Tondi, ta gudanar da sako zuwa ga 'yan ƙasa kan mahimmancin ranar 1 ga watan Mayu. A cikin jawabin Madam Tondi ta nuna shinshina kan yadda gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya yi komi domin ganin cewa ya daidaita sahun lamurkan ma'aikata da ma'ayan kwadago na cikin ƙasar Nijar, wanda ta bayyana cewa kuma ƙasar Nijar ta samu damar shiga wato kungiyoyi daban-daban irin na duniya, musamman ma ƙungiyar ma'aikata ta duniya, wanda ta bayyana cewa tana fatan za a gudanar da shagulgulan bikin ranar gobe 1 ga watan Mayu cikin koshin lahiya tare da samun sakamako mai kyau, kuma ma'aikata musamman ma shugabannin ƙungiyoyin kwadago za su miƙa koke mai kyau domin ganin cewa an kawo daidaito a tsakanin ma'aikata na ƙasar Nijar.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda a safiyar innan yau Laraba ne gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya jagoranci zama na majalisar tsaro. Jami'an tsaro, musamman ma shugabannin jami'an tsaro daban-daban ne suka halarci wannan zaman taron da zai ba da damar tattaunawa da kuma bullo da dabarun magance matsalar tsaro a fuskar jihar Tilaberi. A bekar aikin mu ta jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Kelesi da Sa'adu Inuwa Ali su aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Dangance da fannin tsaro da ake ba da a cikin wannan jiha ta Tilaberi, shugabannin jami'an tsaron ƙasa a yau da sahen nan sun gamu a nan cikin zauren shawara na gubernura, kowane ya ba da amsa da tambaya bisa fannin ƙoƙarin tsaro da ake nan ana yi a nan cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya yaba sosai da wannan tsari da ƙoƙarin da zamu ci shugabanni na jami'an tsaron ƙasa da kuma jami'an tsaron ƙasa bisa fannin ƙoƙarin aikin tsaro a cikin wannan jiha ta Tilaberi, da kuma da ƙoƙarin al'umma jihar Tilaberi suke nan suna yi. Lalle duk da wannan ci gaba da ƙoƙarin da gwamnati ke yi ne bisa fannin tsaro kuma da donƙon zumunci da tabbastaka, ya kamata kuma wannan jiha ta Tilaberi jiha ce wadda mutane suna ba da ƙoƙarin su bisa fannin wannan tsaro da ake nan ana yi. Aice zan mu ci shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya jawo hankalin al'umma bisa fannin donƙon zumunci da kuma ba da ƙoƙarin tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar duka gaba ɗaya. Domin wannan lokaci zuwa lokaci ya kamata zan mu ci a yi wannan taro tare da shugabannin jami'an tsaro da ƙungiyoyi daban-daban a duba a gani bisa fannin wannan tsaro a cikin wannan jiha ta Tilaberi menene kamata mutane su ci gaba da shi, su ma su ƙara ƙoƙari a cikin wannan tsaro cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ba da godiyar shi gaba ɗaya zuwa ga mutane waɗanda suka zo wajen wannan taro na fannin tsaro a cikin wannan jiha ta Tilaberi. A cikin ƙarin bayani jawo hankalin da ya musu, lalle su ba da ƙoƙari a cikin wannan aiki da ake nan ana yi. Insha Allahu Rabbi, Ubangiji Allah za yi tanyan mutane, kwanciyar hankali za ta tabbata a cikin wannan jiha ta Tilaberi duka gaba ɗaya.
Daga nashi waje, babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Garanci a ranar yau ina ne ya gudanar da wata ganawa ta musamman da hakiman gari na unguwanni daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Batun tsaro na daga cikin batutuwan da suka mamaye wannan ganawar, kuma bisa ga duka alamu a jawabin su gaban manema labarai, magajin garin sun tabbatar da cewa za su yi komi domin ganin cewa sun bayar da gudunmuwa don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a nan babban birnin Yamai, game da bayar tasu gudunmuwa wajen wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kan 'yan ƙasa. Akan haka ne abokan aikin mu suka yi hira da wato mai gari na unguwar Tallaje, cewa da Hassan Sumana, ya yi ƙarin bayani kan muhimmancin wannan zaman.
Abun da muka tsara na a yau ya ke mu mai da hankalinmu wajen shi. Duk abun da afku mu zo mu faɗa mishi, in ba mu faɗa mishi, muna da merori délégué administration wannan cikin commune, mu faɗa musu sa ka kuka mu wajen shi. Mu a yau abun da muke so gare shi, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu gina région mu Yamai a kama, don Yamai ita ce madubin duk ƙasar tamu. A yau Yamai in ba ta da haske harka ba ta yi. Muna son mazanmu da matanmu da yara, kowa da kowa a hito a kama mishi. Don dai a yau ya gwada mu wallahi zuciya ce gare shi mai farin zuciya gare, don bai muna ɓoye ɓoye ba, direct ya muna tsaye san wani ɓoye ɓoye, duk abin da ke mishi daɗi ko wanda muke ya faɗa mana. Don ya kan mu ma mu ci shi mu kama mishi garin namu ya ce da yadda ake so, ya zama gari mai haske mai ni'ima da komi da komi da Allah ba mu kwanciyar hankali. Kun ga tun 2026 da sojoji suka ɗauki iko, wallahi ƙasanmu alhamdulillahi, kuma komi ya zama daidai. Sojoji suna daji suna aikinsu, kuma waɗanda suka rige mu Allah musu rahama, Allah musu kwanciya mai kyau cikin kushe musu. Mu kuma da muka kingi, Allah ba mu shirin koraren su, duk wanda ya zo koma ki don ku mu hankali.
Kuke gani waɗanga abubuwa cikin hannuna, illa dai tofi ne wanda ake sarrafa da wannan madara na konko. Lalle tofi cin gaba ina ne ake ganin su bacin école cikin commune 2, plus précisément Lazare 1. Mutumin ga ya sha mun kai cikin sati so uku yake kawo shi.
Ya aza ya ajiye su bakin ƙofa, ba a san kowane ne ba, ba mu san dan me yake kawo shi ba. Ko ma sadaka ne ya kamata ya shawarta magardiyan ko director, bai yi shi ba. Yadda yake yi gudu ba mu taba ganin shi ba. Wanga da kuke gani tofi sashe ukun ga illa dai ni jiya ne kawai an tar tsakanin kare 2 da kare 3 kenan, azhar kenan ya kusa. Ya aje su ya ba da bai, wani yara sun gane su. Yaran nan ba mu matsa musu su gane yadda ake kan barawo, sai ga jiya da mun ka mun kwatanta musu, in kun ga barawo ga yadda kamata, ga yadda ya kamata. Lalle yanzu yara sun ba da hankali, lalle yaran mu na cikin hatsari babba, babban hatsari. Yanzu cikin leda guda ɗan yaro nawa ne ke zai ci ya halaka? Kenan muna kiran ga authority namu da ubannin yara mu kula cikin wanga al'amari, babban al'amari ne wanga. Mu ya wuce mun terrorist, ba mu da wani terrorist in ba mutum ba mu san dan me yake da arzikin mu, arzikin mu mu ne. Mu kula, Allah ya kama muna.
A ranar yau ina ne gamayyar matan na 'yan gani kashenin, wato shugabannin ƙungiyar IOS da suka hada da na Nijar, Burkina Faso da Mali, cewa da Fam Amazon, a ranar yau ina suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin kawo karin haske kan mahimmancin wannan rana ta 30 ga watan Mayu, Afrilu, ranar da aka ware domin nuna goyon baya zuwa ga Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. Matan sun jaddada aniyar su na ganin cewa za su kawo wayewa ta hanyar gudanar da wani zagaye da zai hada mata guda 30, mata 10 na Nijar, mata 10 na Burkina da kuma mata 10 na ƙasar Mali, domin wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan IOS, kan mahimmancin zaman lahiya da kuma nuna goyon bayan su zuwa ga gwamnatocin ƙasashen guda uku. Akan haka ne abokan aikin mu suka yi hira da Madam Hamma Hadiza Umar Tani Barazaki, ta yi karin bayani kan mahimmancin wannan zaman taron.
Muna kira da babban murya, muna kiran shugabannin IOS su ƙara tunani, a ƙara aiki don saboda a samu kowane lokaci a hambare wannan munahuci da ake na ana mumu da a bata mumu wannan IOS kinta mu. Kenan a yi tsayin daka, kowa ya tashi, banda shugabanni kuma hallau mu mata Fam Amazon na Niger, tun da Fam Amazon akwai na Mali kuma akwai na Burkina. To yau mu ne ke magana, Fam Amazon section kin Niger. Kenan mu muna jinjina ma kuma muna kawo ma shugabanninmu goyon baya na bisa wannan al'amari. Muna kawo ma General d'Armée, shugaban ƙasa na Niger, Abdurrahman Tchiani, muna kawo mishi goyon baya. Kuma muna kawo ma General d'Armée kuma shi ma Assimi Goïta na Mali, kuma kun san shine shugaban Confederation kin da aka ɗora. Kuma muna jinjina ma ɗan tahaliki mai ƙoƙari, Kapitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasan Burkina Faso. To kenan wallahi sai in ce Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu ƙoƙari, kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ci gaba. Muna kama ma manyan namu, kuma muna kama ma duka mutane na IOS kaf gaba ɗaya.
To yanzu kuma sai takaitattun labaranmu na IOS da suka hada da labarin ƙasar Burkina Faso, Niger da kuma Mali a taƙaice, tare da Hajja Zulha Gambo.
Ministar kiwon lahiya Colonel Asa Badialo Toure ta gabatar ma shugaban ƙasa General Darmi Assimi Goïta kundin tsara ayyukan kyautata ƙoshin lahiya al'umma da masana a fannin kiwon lahiya suka yi a babban zaman taro. Kira da koke-koke 68 ne aka riƙe don kyautata ƙoshin lahiyar ta al'umma. Shugaban ƙasa General Darmi Assimi Goïta ya karɓi wannan littafi da mahimmanci saboda kyautata ƙoshin lahiyar al'umma shine babban gurin da ya sa gaba. Tawagar ƙasar Burkina Faso ta halarci babban taron saka hannun jari na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a birnin New York na ƙasar Amurka. An kwashe kwanaki 2 ana tattaunawa akan tallafin da za a kawo ma ƙasashe mabukata dangance da tsananin yanayi da ake ciki. Tawagar ta ƙasar Burkina Faso ta gamsu da wannan babban taro, wanda a cikin shi aka yi kira ga abokan hulɗa da su ƙara limka ƙoƙarinsu na ba da gudunmawa ta kuɗaɗe don magance matsalar tattalin arziki domin samar da ci gaba mai ɗorewa a ƙasar ta Burkina Faso. A Burkina Faso, ministan sadarwa da raya al'adu da yawon buɗe ido ya ƙaddamar da bikin buɗe kasuwar baza koli tamkar dandalin tallata arzikin yawon buɗe ido da otel da harkokin girki karo na biyar a Wagadugu, babban birnin ƙasar da ake kira Vitro. Ƙungiyar manyan masanan tsara yawon buɗe ido da ake kira FOFAT su ne suka shirya wannan taro a cikin yankin na IAS. Wannan dandali zai kawo ci gaba mai ɗorewa. Ƙasar Togo ita ce wadda aka karrama, aka mata gayyata ta musamman.
To wannan kenan, masu sauraro, daga takaitaccen labaran dai muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa kamar yadda kuka ji a halin yanzu, wanda tun a fari dai kun saurara kuma kun kalli yadda ganawar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Darme Abdurrahman Tchiani da jakadan ƙasar Morocco ta kasance domin yin bankwana, wanda ya shafe shekara 8 yana ayyuka ba dare ba rana a jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya jinjina ga shugabancin gwamnatin CNSP. Haka zalika al'amura dai da dama daga jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso, kun saurari al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Da haka dai muke fatan Ubangiji mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafa wannan gwamnatoci guda uku, sannan ya kare su da karewarsa, ya taimaki wannan gwamnati wajen cimma muradan al'umma kamar yadda al'umma ke da fifi wajen nuna musu goyon baya a kodayaushe. Haka zalika muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshen shugabanni marasa kishin ƙasa, marasa son ci gaban al'umma, 'yan kishin ajihunsu tare da azzalumai turawan mulkin mallaka da dukkan munafukan cikinmu. Allah ka kawo mana ɗauki a kansu, ka kawo mana ƙarshen su, ka tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa a ƙasashenmu na Afirka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin comment section. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.